Kwaɗayi mabuɗin wahala. Wannan wata karin magana ce da Hausawa suke buga misali da ita game da yadda mutum yake jefa kansa a cikin wahalhalun duniya garin kwaɗayi. Kasancewar ɗan adam galibi yakan biye wa kwaɗayi ne saboda a zatonsa hutunsa da farin cikinsa da natsuwarsa na cikin wannan abu da yake kwaɗayi. Amma mafi yawa sai ka samu wannan kwaɗayin shine sababin wahala ba tare da ya sani ba. Wata budurwa ce da ake kira da suna Jamila a wani ƙauye. Allah ya hore mata baiwar kyau da farin jinin maza. Da lokacin da wani manemi ya fito, sai ta duba yanayin rigarsa, yanayin abin hawansa. In ta fahimci cewa ba shi da abin hawa, ba shi da kaya masu kyau, a taƙaice dai ba mai kuɗi ba ne, sai ta wulaƙanta shi ta ƙaurace masa. Haka ce ta yi wa samari tsawon lokaci. Target ɗinta shine yaya za a yi ta auri wani mai kuɗi. Burin Jamila shine ta shiga gida mai kyau, ta hau mota mai kyau, ta sa sutura mai kyau. Tana so ta yi burga a cikin ƙawaye. Hakan ce ta sa kwata-kwata ba ta so ta auri talaka, musamman duk lokacin da ta duba madubi ta ga irin kyawun da Allah ya mata, sai take ruɗuwa da wannan, tana zuga kanta, tana ganin cewa ta fi ƙarfin talaka. Wata rana sai wani mai kuɗi ɗan kasuwa da ake kira da suna Alhaji Wada ya zo ya nemi aurenta. Jamila ya bata wata gaddama ba, dandanan ta amince, kasancewar Alhaji shahararren mai kuɗi ne wanda aka san shi da yawan gidaje da yawan motoci. Alhaji Wada ya ware mata gidanta ita kaɗai, ya bata motar hawa, duk abin da take buƙata yana yi mata. Dandanan ta yi kiba, ta bulbul, ta koma katuwa. Yana zuba mata kuɗaɗe masu yawa a cikin akawun ɗinta, ya kuma gaya mata duk lokacin da ta ga sun kusan ƙarewa ta yi masa magana ya ƙara mata wasu. Jamila ta haifa wa Alhaji ya mace ɗaya tal, daga nan bata ƙara haihuwa ba. Haka suka yi ta tafiya tsawon shekaru cikin arziki da duk abin da ake nema na farin ciki da walwala da jin daɗi. Kwatsam sai Alhaji ya faɗa cikin jarabawar karayar arziki inda kasuwancinsa ya karye. Alhaji ya fara siyar da kadarori da gidaje domin ya dawo da kasuwarsa, amma kullum abin sai baya yake. Tun ana iya zuba mai a mota har motar ta zo ta gagara, tun ana iya sa sabbin kaya har su ma suka zo suka gagara. Ya zama kawai ta abinci ake, tun ana iya cin mai daɗi har aka dawo ba a iya cin mai daɗi sai garau-garau. Da farko Jamila ta ɗan yi haƙurin rakiya, tana sa ran ko arzikin Alhaji zai dawo, amma ina, kullum abin sai gaba yake. Daga nan ne Jamila ta fara sauyawa Alhaji fuska, sai ta fara rashin yi masa biyayya, ta fara yi masa taurin kai. Daga nan gurin sai ta buɗe ƙofar iskanci, na yau daban na gobe daban. Izgilanci da rashin girmamawa da rashin mutuntawa. Jamila tana iya fita daga gida ta tafi inda take so ba tare da gaya wa Alhaji ba, duk da hakan yana baƙanta masa rai kuma ya saba tsarin gidansa. Amma haka yi haƙuri kasancewar yana son ta. Yana mata nasiha akan ta gyara, amma Jamila ba ta daina abin da take ba. Kullum abin ta sai ƙara gaba yake. Abin Jamila bai tsaya ba har sai da ta kai ga in Alhaji ya neme ta ba ta yadda sai sanda ta ga dama. A ƙarshe ma dai ta fito ta gaya wa Alhaji a fili cewa tana buƙatar ya sake ta. Alhaji bai amince ba, ya ƙi yadda da wannan buƙata tata, inda ta dinga yi masa abubuwa kan ya sake ta, ya ƙi amincewa. Ta riƙe masa barazana kala-kala, duk da haka Alhaji ya ƙi yadda ya sake ta. Jamila ta shawarci wata ƙawarta wacce halin su ya zo ɗaya, ita ma makwaɗaiciya ce irin ta, cewa tana son rabuwa da Alhaji, amma ta yi ta yi ya sake ta, ya ƙi sakinta. Sai take cewa ki nazari da kyau, wani abu ne Alhaji ya fi tsana, duk abin da ya fi tsana ki riƙa yi masa. Sai ta ce ai duk abin da baya so na gwada, amma kuma ya ƙi sake ni. Ta ce ki ƙara dai tunani, a ɗabi'arsa wani abu ne wanda ya tsana? Sai ta ce Alhaji ya tsani ƙazanta, baya son ƙazanta. Sai ta ce to ki jarraba yin ƙazanta, duk wani abu na ƙazanta wanda zai gani ya kyamace ki, ki wataƙila zai sake ki. Haka ta je ta jarraba wannan fikira ta sharri inda ta yin ƙazanta. Alhaji baya son wannan ƙazanta, yana kau da kai, amma daga baya sai fara mata magana. A duk sanda ta yi wata ƙazanta Alhaji mata magana, sai ta haye ko masa ta ce rabu da ita, ai ba shi ke siya mata sabulu ba. A ƙarshe ma dai sai ta fara ce masa in ka matsu ka sake ni. Duba da yanayin yadda dama ta ji ba tana ci masa sabula, tana masa matsin lamba kan ya sake ta. Gashi kuma yanzu ta zuba ƙazama, shi ko ba zai iya jurewa haka ba. Da irin musibar da take masa, tana masa bala'i da cin fuska kala-kala, sai Alhaji ya sake ta. Jamila ta rudu da cewa ita kyakkyawa ce, babu kalar namijin da ba za ta aura ba. Bayan ya sake ta, ta yi murna, ta je ta yi wa ƙawarta albishir da cewa Alhaji ya sake ta, daga nan ta zo ta buɗe ƙofar zawarci. Kamar yadda ta yi a baya, yanzu ma dai haka ta fara yin ruwan ido, domin dama abin da ya fito da ita kenan, don ta zaɓi mai kuɗi ta ci gaba da ɗora rayuwarta akan daular duniya. Sai dai an jarrabi Jamila, mafi yawan waɗanda suke zuwa neman auren ta talakawa ne, waɗanda suke zuwa masu kuɗin sai ta fahimci cewa ba auren ne kawo su ba, suna zuwa ne da nufin lalata da ita. Jamila ta shiga damuwa, ta shiga tashin hankali sosai akan wa za ta aura. Haka ta ci gaba da tafiya, ta karɓi wannan, ta karɓi wancan, wannan ya zo ta sallame shi, ta binciki wancan, da haka da haka har ta gane cewa ba sarki sai Allah, dole ta duba a cikin talakawan nan Domin a cikinsu ne aka fi samun waɗanda suke zuwa da nufin auren da gaske. Sauran masu zuwa mawadatan duk iskanci ne yake kawo su. Sai ta fara tunanin ta duba wanda ya ɗan fi dama dama. A cikin manemanta akwai wani malamin makaranta. Sai ta ce ba laifi in yi maleji da shi wannan malamin makaranta, ko ba komai dai yana ɗauka albashi a ƙarshen wata. Bayan wasu shekaru da aurenta da malamin makaranta wanda take zuwa da shi a matsayin maleji take yi, sai ga shi arzikin Alhaji ya dawo. Ta ji labarin yadda Alhaji ya fara farfaɗowa, duk da cewa ta yi dako tana jira ta ga ta iya yiwuwa abin nasa ya ƙara komawa baya. Amma akasin haka, sai ta ga Alhaji kullum ƙara ci gaba yake. Bata ankare ba sai ji ta yi Alhaji ya dawo da arzikinsa sama da baya, ya zama babban mai kuɗi wanda babu shi a yankinsu. Daga nan gurin Jamila ta fara tunanin ya za ta koma gidan Alhaji, wace hanya za ta bi. Ta fara tunanin ta kashe aurenta, sai kuma ta fara jin damuwa in ta kashe auren, shin Alhaji zai yadda ya mai da ita? To wace hanya ce za ta iya tuntuɓar Alhaji ko zai amince? Ai ba a neman aure akan aure, ba ta da wata hanya da za ta saurari Alhaji. Kasancewar tun bayan da ya sake ta ko tana ɓaurin zawara bai taɓa magana da ita ba, balle yanzu tana matar aure. Shi kuma wannan an jarrabe shi da santa, zai wahala ya iya sakinta don yana mata sanda ya fi wanda Alhaji ke mata a baya. A wannan karan ma Jamila ta bi dukkan wasu matakai da iya shege da fitsara domin mijinta ya sake ta, amma wannan malamin makaranta ya ƙi sakinta. Sai ta tsara neman shawarar wannan muguwar ƙawata ta. Inda kawar ta ba ta shawara da cewa ki jarraba yi masa aiki, me zai hana a kai shi wajen boka? Nan gurin ta ziga ta, ta je ta samu wani hatsabibin boka. Bokan ya yi tsafi, dandanan kwa mijin nan ya ji ya gundare ta. Ba tare da ta nema ba da kanshi ya ce ya sake ta. Sai ta koma wajen boka ta ba shi labari cewa aiki kamar yankan wuka, dandanan mijinta ya sake ta ba tare da sun yi wata rigima ba. Sai boka ya ce da ita, to shikenan, me ya rage yanzu? Sai ta ce masa, so nake ka janyo hankalin Alhaji ya je yana so na, yana so ya aure ni da kansa ya zo kamar da wannan, ba ni nan ne mai sake ni ba, ya sake ni da kansa. Sai boka ya ce to shikenan, amma ki je ki gama yin idda tukunna. Bayan ta kammala idda ta dawo wajen boka, sai boka ya ce da ita, to shikenan, zan baki abin da Alhaji zai soki, karɓi wannan a ruwan ki sha. Sai ba ta wani ruwa a cikin wani kotu ya ce ta sha. Tana gama shan ruwan sai ce ki je, Alhaji zai soki. Bayan ta tafi sai ta ji ba wanda take so a duniya sama da wannan boka. Bayan kwana 2 sai ta dawo ta gaya boka cewa ta fasa auren Alhaji, shi za ta aura. Ashe bokan wannan ruwa da ya bata sihiri ne ya mata na janyo soyayya. Duk inda ta je sai ta ba da labari tana murna tana cewa za ta yi aure kuma ga wanda za ta aura. Duk wanda ya ji cewa boka za ta aura sai ce wannan auren naki bai daidai ba. Sannan ina ajin naki da kike takama da shi za ki auri matsiyacin boka wanda yake jira sai an kai masa kaji sannan zai samu abin da zai kai bakinsa. Amma ita ina, sihiri ya rufe mata ido, ba wanda take gani sai wannan boka. Ta ji duk duniya ba wanda take so sai shi. Tana iya ɓatawa da kowa in ba wannan boka ba. Haka wannan boka ya mayar da ita har mutane suka fahimci cewa wannan matar garin biye biyanta ta je ta jinwa kanta masifa. Bayan boka ya aure ta ya nuna mata kulawa ta 'yan watanni, daga nan gurin sai ya juye ya fara azabtar da ita. Yana sa ta manya-manyan ayyuka waɗanda bai dace a ce mace za ta yi su ba, tutuwa ya ce namiji ne zai yi. Bayan nan hatta itace da yake yin tsafi da su, ita yake aikawa ta je daji ta ciro ta kawo masa. In ta zo ta kuma daka, in na markaɗawa ne ta markaɗa, in na busarwa ne ta busar sannan ta daka. Kayan sawarsa kuwa gaba ɗaya ita take wankewa. Abinci kuwa babu maganar mai daɗi. Iya abin da boka yake iya yi mata in ya bata ɗanyen abinci shikenan, abin da ya shafi sauran kayan haɗi sai dai ta nema da kanta ta hanyar yin wasu sana'o'in. Haka ta rayu cikin ƙasƙanci, ta rame ta fantsame. Wahalar yau daban ta gobe daban. Duk da wannan bata tsira ba a wajen boka, ɗan kuskure kada in ta yi sai kama ta da duka da mari da hambari da ƙafa. Haka Jamila ta ci gaba da rayuwar ƙasƙanci a gidan boka, kuma labari ta bazu a gari da irin ƙasƙancin da ta faɗa. Shi ko Alhaji sai godewa Allah yake da Allah ya raba shi da muguwar mace, sannan kuma ya mata sakamako akan mugun abin da ta aikata masa. Wata rana boka ya yi wata rashin lafiya mai tsanani inda ya kwanta jinya, shi cutar ajali ce, ƙarshe ya mutu. Bayan mutuwar boka asiri ya kare, sai ta dawo cikin hayyacinta, sai ta riƙa mamaki ma ya aka aka ce wannan shine mijinta, ta aka ta aure shi. Nan fa ta shiga damuwa, hatta abin da aka bata na gadon boka ɗin kin karɓa ta saboda tsananin tsana. Bayan ta koma ta dawo hayyacinta, ta tuntuɓi mutane, sai aka tabbatar mata da cewa ai ba yanda za a yi a ce wannan auren dama ba na sihiri ba ne. Yayin da ta tuna lokacin da ya bata wani ruwa a gura ta sha, sai ta gane cewa a wannan ruwan ta sha kanta musiba. Bayan kammala ta kaba, Jamila ta kwashe kimanin shekaru 5 tana zawarci tana neman mijin aure, amma bata samu ba. Domin duk wanda ya fito ko da talaka ne in ya ji labarin ta sai ya kamace ta ya guje mata, domin ya san ba mai zaman aure bace.
Ko ma dai asali ta fito ne daga gidan boka, mutane suna jin tsoron aurenta kada su ɗauki aljanu. Bayan nan ne Allah yakan tausaya bawa, ko da bawa yayi abin da yayi, yakan kawo masa mafita bayan ya gama jarrabarsa, musamman idan ya yi masa sakamako da mugun abin da ya aikata. Sai wani malamin makarantar allo ya ganta, ya nuna yana santa. Tana rawar jiki ta amince, tana munna. Ƙarshe aka ɗaura mata aure da shi, ta tare a gidansa. Bayan kimanin shekaru 17, ‘yarsu ta girma ta isa aure. Sai ta fara ɗaukar irin halin mahaifiyarta. Duk wani manemi idan ya fito, in ta duba cewa ɗan talakawa ne, sai ta ƙi shi, domin ita ‘yar mai kuɗi ce, dan me za ta auri ɗan talaka? Saboda gaurta da ta yi, kuma dama barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe, sai ta kai ga ta rena hatta masu kuɗin, tana ganin cewa sai ta auri babban mai kuɗi domin ita fa daga gidan manya take. Duk da cewa mahaifinta bai ɗauki wannan a matsayin hanya mai ɓullewa a gare ta ba, ya kuma nuna mata cewa hakan ba mafita ba ce, domin Allah shi ke azurta bawa. To amma dai ta ƙi ji ta ƙi gani. Ƙarshen yanke shawara cewa ko tana so ko tana ƙi, zai aura mata wanda shi ya gamsu da shi. Ƙarshe zaɓo wani malamin Islamiyya wanda hafizin Ƙur'ani ne, da yanke shawara shi zai aura mata. Ta rufe ido da toka ta ƙiyarta, yayin da shi kuma uban ya matsa, sai ta gudu ta hijira ta koma gidan mahaifiyarta. Bayan ta kwashe wa mahaifiyarta labarin komai, ta ce, "Ki shiga cikin lamarin, mahaifina yana so ya aura min kolo, ni kowa zan yadda an auri malamin Islamiyya ba." A sanin da cewa mahaifiyarta da san duniya da san fantamawa, ta zaci cewa mahaifiyarta za ta goya mata baya ta kyana. Akasin haka ma, sai ta ga mahaifiyarta tana kuka. Ƙarshe ta ce, "'Yata, ki bi duniya a hankali." Daga nan gurin ta gaya mata, "Ba komai ya raba ni da mahaifinki ba sai irin wannan halin naki, ba kuma komai ya sa ni a musibin da na gani a rayuwata ba sai irin wannan halayen naki." Nan ta kwashe labaran abin da bata sani ba da abin ma da ta taso ta riska ta gaya mata. Ta ce mata, "Ki je ki auri wanda mahaifinki ya zaɓa miki, ki kiyayi san duniya, Allah shi yake azurta bawa." Daga nan gurin 'yar ta amince, ta je ta nemi gafarar mahaifinta, ta ce, "Na amince, ka aura mu wanda kake so." Aka yi mata aure da wannan aramma, suka yi zaman su lafiya. Darasin da ke cikin wannan labarin shine duk mutumin da ya yi ci da zuci, ya biya kwaɗayi don ya samu farin ciki, to fa aka san haka Allah zai mu'amalance shi. Allah zai buɗe masa ƙofofin wahala ta dalilin wannan muguwar manufa ta shi. Darasi na biyu, duk sanda mawadaci zai aure, ya tabbata ya binciki wacce zai aura, ya gamsu cewa za ta aure shi ne dan Allah ba dan abin hannunsa ba. Kada ya nuna mata shi mai akwai ne, domin akwai matan da ba sa auren mutum sai sun lalle sun gano akwai maiko tare da shi. Ya warya ɓoye maikonsa, ya nuna kamar ba shi da shi. Sai idan ya gamsu cewa dan Allah take son shi, sai ya fito mata da komai. Amma kada ya matsa ya nuna mata mugun talaucin da ba za ta iya yadda ta aure shi ba ko da tana son shi. Ya nuna mata dai sawar sawar cewa shi ɗin mai rufin asiri ne, amma kada ya nuna mata shi ɗin mai kuɗi ne za a fanta ba. Idan mace ta aure shi akan wannan cewa ta aure mutum ne mai rufin asiri ba mai kuɗi ba, to ko da a ce ya talauce, za ta iya haƙuri ta zauna da shi. Darasi na uku, duk matar da ta rabu da mijinta, matuƙar ta zalunci mijin ba da haƙƙi ba ne, to Ubangiji sai ya azabtar da ita da wasu mazajen waɗanda za su yi mata wulaƙanci da tozarci sama da abin da ta yi wa wannan mijin nata na baya. Aya ce a cikin Alƙur'ani, Allah ya ambaci yanda idan zaman aure ya gagara, aka gaza samun fahimta tsakanin miji da mata, to a turo waliyansa da waliyanta su tattauna dan a yi sulhu a tsakaninsu. Idan sulhun ya gagara, Allah ya ce, "Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati." Idan suka rabu, to Allah zai wadata kowanne da girwarsa, wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne masani. Ma'ana, duk sanda miji da mata suka rabu akan wani ya cuci wani, to Allah yana jin kowa, ya san kuma abin da zai ba kowa na sakamako. Haka Allah yake wa mata da yawa waɗanda suke zaluntar mijinsu, idan sun rabu sai Allah ya kai su inda za su sha baƙar azaba domin sakamako daga jinsin aiki ne. Shi ma mutum idan shi ya zalunci mace, bayan an rabu sai Allah ya masa uquba da wata, ko ya jarrabe shi da talaucewa bayan ya rabu da ita, da sauran abubuwa na uquba wanda Allah zai yi masa ta dalilin zaluntar wannan mata. Darasi na huɗu, babu alheri a cikin abota da mugun aboki. Duk sanda za ka yi abota da mutum, ka tabbatar mutumin kirki ne, saboda mugun aboki shi ke jefa mutum a cikin wahalhalu. Domin wannan matar, muguwar ƙawa ita ce ta jefa ta a cikin mafi yawan musibin da ta faɗa, duk da cewa sakamakon da aka yi mata ne ya biyo ta hanyar ƙawar. Darasi na biyar, bin boka ba alheri ba ne. Duk mutumin da yake bin boka, to fa ba za su wanye lafiya ba, fushin Allah zai ta bibiyarsa. Bayan kasancewar hakan kafirci ne, Allah zai jarabe shi da wasu musibu. Mata nawa ne suke zuwa wajen boka dalilin bin boka su haukace? Mata nawa ne ta dalilin bin boka su faɗa cikin zinace-zinace, wani lokacin da ma bokaya? Mata nawa ne ta dalilin bin bokaye asirin su ke tonuwa, su yi baƙin jini a idon duniya, a tabbatar da cewa su ɗin ba su da aiki sai bin boka?
Wani lokacin ma har sukan zo aurar da ya sai a ce ai uwar mai bin bokaye ce, mai bin 'yan tsabbaci, kada ka aure ta. Irin waɗannan suna nan birjik, kai kanka za ka iya tunawa da makamantansu a unguwarku. Darasi na shida, ta yana nasantuwa da halin uba. Idan ka auri mace ba ta gari ba, to yadda za ku haifa za ta iya ɗauko hali irin na uwarta, kamar da wannan mata yadda ta ɗauko hali irin nata. Darasi na bakwai, wanda bai ji bari ba ya ji oho. Duniya ta kan koya wa mutum darasi, wanda a jiya ake cewa bari yake kin bari, gobe shine zai cewa wani bari. Darasi na takwas, ba ka gane masoyinka a lokacin da kake da yalwa sai lokacin da ka shiga tsanani. Darasi na tara, ba a ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Kamar da a da kana cikin yalwa sai daga baya ka faɗa cikin wata jarrabawa ta babu. To fa ka sa yake ne a ranka cewa Allah zai fitar da kai, zai yaye maka kunci, zai saka a farin ciki daga bisani. Boka baya cin nasara duk inda ya je, duk inda boka yake yana tattare da kaskanci da wulakanci, kuma ƙarshen boka ba mai kyau ba ne. Darasi na 11, duk abin da kake kana zaton mutane ba su sani ba, mutane suna sane da kai. Yau da gobe miyagun halayenka za su bayyana ga mutane, kuma za a riƙa nuna ka ana buga misali da kai cewa kai mai hali iri kaza ne. Wannan shine abin da ya faru da wannan mata. Miyagun halayenta da take ganin kamar ba za a gane ba, su ne suka yi ta bayyana har suka hana ta ta samu miji a ƙarshen rayuwarta.